Gaskiya mu tashi mu farka. Kan mu yadda maza su dinga fin mu a koyaushe, duk da dai an ce dai maza su ne ar-rijalu qawwamuna, amma mu ma dai mu tashi mu nemi ilimi, mu kasance masu tsoron Allah a duk inda muka kasance. Matan aure kuma ya kamata ku tashi, ilimin nan na addini ne na boko, ya kamata mu tashi mu dama. Sunana Comrade Fatima Ali Adam.
Za mu so mu ji tarihinki a taƙaice.
Ni an haife ni a garin Kano, Kano Municipal, kusa da gidan Sheikh Marigayi Umaru Ta'ambu Abdullahi. Na yi Mayanka Special Primary School, daga nan na je JS ɗina, na yi festival, daga nan na je Umma Zaria, na yi Ma'arfatul Qur'an, inda na yi sauka Alƙur'ani mai girma, inda Dr. Ado Bayero Marigayi Sarkin Kano ya bamu allon sauka 2011 July. So na zo daga baya na zo na yi aure, na koma zaman Lagos. Na haifi yarinya na, first daughter na Aisha, sannan na haifi mother love ɗina Zara, sannan sai Haidar. Daga baya kuma sai na zo na koma makaranta nan Nuhu Bamalli Polytechnic Zaria.
Yanzu wane hali ake ciki?
Alhamdulillahi, na shiga makaranta, na gama diploma 1, diploma 2, inda muka graduate. Tukuna na zo na koma ND2 special, wanda ake ce mai pre HND. Tukuna kuma ina buga politics a makaranta, wanda ake min take da Comrade Fatima Ali Adam ko kallabi tsakanin rawuna.
Ya aka yi kika tsinci kanki a fage na gwagwarmaya?
Gaskiya wata rana muna zaune ne haka, sai na ga wata Khadija Muhammad, sai take ce min ai ta ambassador ne. Nake ce mata, oh, ana yin politics ne? Sai nake ce mata gaskiya ina sha'awar politics sosai. Bayan na koma Lagos nake ce mai gidana ina ra'ayin sha'awar politics, sai ta a abu mai kyau ne, zaki samu experience, ki shiga mana. To bayan na dawo muka haɗu da Comrade Madaki, na zo na shiga politics. Daga baya har na kai wannan matsayi, na gama graduate ina yanzu.
Wataƙila zan so ki yi wa masu kallo fashin baƙin irin gwagwarmayar da kika sha a fage na kare haƙƙin al'umma ko kuma fage na kawo al'umma ci gaba.
Politics ɗin abu ne mai sauƙi, abu ne mai wuya. In dai mace za ta tsaya za ta kare kanta, ba abin da ya fi shi sauƙi, tunda kullum za ku kula za ku ga 'yan arewa mu ake bari a baya. Ko a makaranta za ka ga cewa a'a, yawanci duk student ɗin da za ka ga suna shiga politics za ka ga yarurruka ne. To mu me yasa mu 'yan arewa mu ma ba za mu taka rawar gani ba? Sai nake ganin ai ya kamata ni ma a ce na fito as a married woman, mata aure haka, ni ma na fito na ba da tawa gudunmawa iya basira ta yadda za ta kaya. Nan Nuhu Bamalli gaskiya ba laifi makarantar, alhamdulillahi, malaman su da lecturerin mu alhamdulillahi duk an yi zaman lafiya. Shine wanda ma shugaban makarantar mu ake mun take da kallabi tsakanin rawuna, Dr. Injiniya Muhammad Kabir yake mun kallabi tsakanin huluna. Zaka je zaka tadda makarantar mu da mu da 'yan politics, kuma a wannan politics ɗin baya hana mu shiga class. Kowane lokaci in dai muna da lecture, wallahi za mu ba abin da muke, za mu je wannan class, za mu je mu attending ɗin class. Kuma sannan su manyan makarantar mu haka zaka ga mun je in muna son ganin su, an ce student union government sun zo, za mu haɗu, za a tattauna. Ba ka taɓa ganin cewa wai ka shiga jami'a a ce kana ganin lecturori kana jin tsoron su haka. Za ka ji tsoro wai ka ce wannan lecturer, wallahi in ka je Nuhu Bamalli, lecturer da student za ka ga ma yadda ake tafa, za ka yi mamaki. Amma lokacin karatu fa lokacin karatu ne.
Amma shin wannan alaƙa ko kuma in ce kyautata alaƙa tsakanin ɗalibai da malamai ya baki ƙwarin gwiwa wajen ki sake a dama da ke a fagen siyasa?
Gaskiya ya bani dama, tunda majority malamai kowa ya sani cewa maman Haidar, sanda na tafi da yaro na ƙarami Haidar, kowa ya sani. Kuma 'yan politics ɗin da muke tafiya da su, wasu sun girme ni, wasu ni na girme su, wasu ce min anti comrade. Ni ba abin da ya taɓa ni gaskiya, ni dai wajen malamai ko wajen student ba ni da matsala da su gaskiya.
Amma wace wahala kika taɓa sha a wannan gwagwarmaya?
To, ka san duk abin da za ka yi ba za ka hana mutane da cece ku cece ba. Lokacin da kake neman abu za ka sha wahala kafin ka kai wannan matsayi gaskiya. Kuma abin da ba zan taɓa iya mantawa da shi ba, lokacin da na ce zan shiga politics ɗin nan, ka ji an ce to ai wannan marriage woman ne, ta ya za a yi ta yi wannan? Kuma daga baya kuma abin ya zo ya burge mutane.
Ganin cewa a matsayinki na matar aure, shin batun iyali baki samu wani ƙalubale ba, ga rainon yara ga kuma harkar makaranta ga gwagwarmaya?
Gaskiya ni ko lokacin da na je Nuhu Bamalli Polytechnic Zaria, ɗana Haidar, duk wanda ya sani da Haidar, na je da shi kuma na ajiye shi a daycare ne. In na tafi tun safe ba zan dawo ba sai da yamma. Yaro na yana daycare. To daga baya yaron na ya kai wajen one year ne, sai na ɗauka, Allah sarki farin ciki na, antina ta kaina, anti kaka, anti Hauwa, ita ta riƙe min yaron, yanzu haka ma yana wajenta. Sauran biyu mata na kuma suna hannun mahaifiyata.
Kenan rainon yara bai cakuɗa harkokinki na makaranta da kuma gwagwarmaya ba?
Gaskiya ba zai taɓa yiwuwa a ce ka tafi da yaro makaranta kuma za ka yi gwagwarmaya. Abu ne is not easy, gaskiya ba zai yiwu ba. Saboda ko course ɗin da nake, Science Laboratory Technology, kaga course ne wanda yake buƙatar practical. A koda yaushe muna shiga lab. A koda yaushe za a iya cewa an shiga lab. To yaushe na dawo hostel, yaushe na yi assignment, yaushe na yi reporting book, to da yaron zan kula ko da wanne? Gaskiya ni lokacin na ga ba zan iya ba, sai na ɗau yaron sai na ba wa antina ta riƙe min shi.
Amma wane irin goyon baya kika samu daga maigidanki?
Gaskiya ni maigidana ba abin da zan iya ce masa sai dai in ce Allah ya saka mai da alkhairi, Dr. Ibrahim. Saboda shi namiji ne wayayye wanda ya san daɗin makaranta. In fact ba ma ni lokacin ma ina gida ni na ce ba zan koma makaranta ba, shi ya dinga cewa gaskiya madam ya kamata a ce kin koma makaranta saboda karatu zai miki rana. Wallahi ni shi ne ma ya dinga encouraging ɗina in koma makaranta. Dan ni gaskiya a farko ma ban da ra'ayin koma makaranta, ina cewa na dire yara uku na zan koma.
To kina da burin ki shigo a dama da ke a siyasa ta wajen makaranta?
Ina da buri, gashi kuwa har na fara shiga Kwankwasiyya ma.
Me aka fara a Kwankwasiyya?
Eh, muna da ƙungiyarmu ana ce mata Kwankwasiyya Finare, a nan Kano take, insha Allahu za ka ganta kuma za ka ji ta.
Misali idan aka ce da ke wane nasarori kika cimma a wannan fagen?
Gaskiya alhamdulillah na samu nasarori da dama wanda ba zan iya manta ba. Farkon certificate ɗina shine 2022 September 25 September. Kawai aka kira ni aka ce min, "Comrade, congratulations, kamfanin designer sun baki award," sun bani certificate. Sai kuma kamfanin Agrox su ma suka bani. Sai kuma KUST Wudil, Aliko Dangote University, Muhammad Sagir, wanda suka yi awarding ɗina Excellency the Best Woman. Gaskiya na ji daɗin wannan award ɗin sosai. Na je na karɓa. Sai kuma wannan final wanda shi kuma Arewa, 'yan Arewa ne gaba ɗaya, Arewa Student Orientation Forum, su ne suka bani the best woman leader. Gaskiya ba zan iya taɓa manta wannan ba. Kuma wannan ya zo min a daidai da lokacin da na gama graduation. Na gama ND2 special ɗina, pre HND ɗina on 2nd June, sai kawai on 4th kawai na ji an kira na an min awarding ɗina. Ba zan iya manta da wannan gudunmawa ba, kuma mamana tana ɗaya daga cikin farin ciki na. Mamana ta gama min komai a rayuwana, da ita da maigidana da antina da ƴan uwana gaba ɗaya, ba zan iya manta da su ba, da duk addu'o'in da suka yi min na gama makaranta lafiya.
Me kike son zama a rayuwarki?
Kana so ka taɓa personal life ɗina? Gaskiya ni ina da burin yau a ce na cimma buri in ga yara sun je makaranta, sun yi karatu, sun samu ilimi, kuma ina son ga matasanmu sun samu aikin yi gaskiya.
Yanzu wane yunƙuri kike yi a game da wayar da kan matasa, musamman an san ki a dandalin TikTok yawan wallafa abubuwa?
Ba iya dandalin TikTok ba ɗan jarida, har dandalin Facebook ba ma duk ina yi, ba laifi.
Me kike wallafawa?
Eh, duk abin da ya danganci ci gaba na al'umma, ai shi ne ci gaba. Rayuwa ka ga ka taimaki wannan ya tafi makaranta, ya taimaki iyayensa, duk wannan yana da daɗi.
Wace shawara za ki ba wa matan da suke tsayawa ana barinsu a baya a fage na damawa da su al'amuran ciyar da al'umma gaba?
Gaskiya in dai mace za ta kare mutuncinta, ba inda ba za ki je ki yi karatu ba. Tarbiyya tarbiyya ce. It depend da tarbiyyar da kika taso. Ba inda mace ba za ta je ta yi karatu ba. Tunda ni na baro Lagos na zo na yi karatu a Zaria, to ina ne mace ba za ta je ta yi karatu ba? Ai babu shi. Daga nan har Egypt ma.
Kina ganin cewa lokaci ya yi da mata za su tashi su fito a dama da su a irin sabgogi na siyasa haka?
Gaskiya ya kamata a ce mata sun taso, a ce kowane local government a ce muna da woman leader a Kano State, ba ma Kano State ba, duk Najeriya. A ce muna da ƙungiyoyi na mata, kaga kamar tallafawa marayun nan yana da kyau sosai da sosai.
A taimaka marayu, a taimaka gajiyayyu, wani ba shi da ƙarfi. Duk abu ne mai amfani sosai. Gaskiya in mata suka fito za su ba da gudunmawa fiye da yadda ba kwa zato. Tunda kun ce wai Kallabi ba zai iya ba. Insha Allah Kallabi zai ba ku mamaki.
Wane ƙalubale kike fuskanta a cikin al'umma ganin za a ce a matsayinki na mace kuma matar aure kina gwagwarmaya?
To mutane za ka raba su da kace-kace ne? Abu ɗaya dai nake alfahari, na je makaranta lafiya, na gama lafiya, wanda kowa ya san ni ana kirana da Kallabi Tsakanin Rawuna ko Maman Haidar. To wannan ya ishe ni abin alfahari wanda kowa ya san cewa ni matar aure ce. Gaskiya ni wannan ya ishe ni abin alfahari, kuma na tsaya na je na yi karatu lafiya na dawo lafiya, kuma insha Allahu ina da burin ɗorawa.
Wataƙila a zuciyarki tunaninki shine ki shiga a dama da ke a siyasa ko kina da burin ke ma wataran ki fito takara?
Ɗan jarida, ai tun da ka ga na fara, ai ni ma ina da burin a ce na fito takara gaskiya.
Takarar me kike son fitowa nan gaba?
Gaskiya nan gaba ko aka ce maka na yi gwamna za ka yi mamaki ne, ban dai kai da gwamna ba, amma ko sanata aka ce na yi, ai ina so.
Wace shawara za ki ba wa 'yan mata masu tasowa musamman wanda za su yi makarantu?
Gaskiya 'yan mata zan ba ku shawarwari. Jami'a ba gidan wasa ba ne ba. Jami'a ba gidan wasa ba ne. Ba za ki je jami'a ba ki ce kin samu freedom, bari ki yi abin da ranki yake so. To duk abin da za ki yi Ubangiji yana kallon ki. Kuma iyaye amana ne suka baki. Ko da mijinki ne ya baki amanar kanki. Domin da a ce in kana abu mara kyau ma, ai da matsayina ma ba zai ma kai haka ba ma. Da ba zan ma cimma burina ba har ma ka kira ni ka ce za ka yi interview da ni ba. Shi tsoron Allah a ko'ina ka kasance, ka zama mai jin tsoron Allah a kowane hali ka kasance.
Nan gaba me kike fatan misali ki ga kin shugabanta?
Gaskiya ina fatan in jagoranci al'umma, kuma ni mata nake so.
Shin kina da burin yin aikin gwamnati?
Aikin gwamnati in ya samu zan yi mana. In ya samu zan yi, amma ga aikin gwamnati tunda maigidana doctor ne zan zauna a ƙarƙashin shi ne mana, tunda shi ya min gata, ya kamata a ce mun yi aiki tare da shi.
To zan so ki ba da shawara ga mata waɗanda suke ɗalibai ne kuma sannan ma'aurata kan yadda za su yi aurensu ya ɗore kuma tare da harkar karatunsu ba tare da an samu matsala ba.
Ai the best abin da zan baki shawara shine tsoron Allah. Rayuwarki ƴa mace ƙanƙanuwa ce, kuma maza da kika gansu nan mu an ce ƙwaƙwalwar kifi ne gare mu. A ko da yaushe in kina cuɗanya cikin mutane za ki ga halayyar mutane daban-daban. Wani ya baka haushi, wani ya baka dariya. To duk yayin da kika je jami'a in ke mai haƙuri ce za ki ga wanda ya fi ki haƙuri. In ke mara haƙuri ce za ki ga wanda ya fi ki rashin haƙuri. To abin da zan iya ba su shawara a nan gaskiya mu tashi mu farka. Kan mu yadda maza su dinga fin mu a koyaushe, duk da dai an ce dai maza su ne ar-rijalu qawwamuna, amma mu ma dai mu tashi mu nemi ilimi, mu kasance masu tsoron Allah a duk inda muka kasance. Matan aure kuma ya kamata ku tashi, ilimin nan na addini ne na boko, ya kamata mu tashi mu dama. Za ki ga mace 'yar jarida ce, za ki ga mace to ita ma ta sha wahalar ne ta zama wannan. Ke ma in kin tashi sai kin nema.
A ƙarshe me za ki so ki faɗa ko me yake ci miki tuwo a ƙwarya da kike so ki isar da saƙo ga 'ya'ya mata?
Gaskiya abin da yake ƙona min rai da 'ya'ya mata, sai ka ga sometime yarinya ta je makaranta wani tsoro ya shiga ranta. Za ka ga wata yarinya tsoro take ji ko kar ta je, in ta je za ta faɗi a exam ne ko wani abun dai, ta dinga jin tsoron lecturori. Gaskiya ni dai Nuhu Bamalli zan jinjina musu, wallahi sukan jan ɗalibi ne. In ma ba kya ganewa, na rantse da Allah Nuhu Bamalli lecturer zai iya sa wani daga cikin class ɗinku ya dinga koyar da ku. Gaskiya Nuhu Bamalli ba zan iya manta da ita ba ta wannan fannin. Ina alfahari da makaranta Nuhu Bamalli Polytechnic Zaria.
A ƙarshen ƙarshe aka ce ciwon 'ya mace na
Ya mace ne.
Yau. A shirye kike ki zauna da abokiyar zama?
A shiga ta?
A shirye kike ki zauna da abokiyar zama?
Ok, yanzu kana zuga dakta ya ƙaro kenan. To in ya kawo ta ai ba komai, ƙawa ce. Ta riƙe ta ci gaba mun da rainon yara. Ta ci gaba da rainon yara, ba damuwa su zo.
Za ki iya yin ƙasaita ki nemo wa mijinki wadda zai ƙara?
Wa! Shi ya kamata ya nemo ba ni ba. Tunda shi yake gani ba ni zan gani ba.